Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 31 ga watan Mayu shekara ta 2026 miladiya. An kammala kakar wasa ta bana yanzu kan a hukumance ta kammala gabaki ɗaya, musamman bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya zama da cewar su ne sabbin zakaru, kuma sun aikata abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take takamar cewar ita kaɗai ne ta taɓa aikata a gasar cin kofin zakaru. Sun yi back to back a turance. Sun kare kambunsu a wannan gasa ƙwarai da gaske, kuma sun zama ƙungiya na farko bayan Real Madrid da suka taɓa aikata haka a wannan gasa na cin kofin zakaru. Wasa ne da aka ɗebi 'yan kallo a cikinsa, wasa ne da ido sai da ya ja, wasa ne da aka ji jiki, an kai matakin da fitattun 'yan ƙwallon ma duk sai da aka cire sai daga wannan kara. An kai matakin da sai da aka shiga bugun da kai sai mai tsaron gida kafin ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ce sabuwar zakara a wannan kakan wasan a gasar cin kofin zakaru, ko shakka babu. Babana an yi ba ta kashi a cikin wasan, an kammala wasan, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna ta sanya alamomin tambaya, musamman dangane da hukunce-hukunce da alƙalin wasa yanke a cikin wannan kara. Duk za mu dube su, ka kwantar da hankalinka. Za mu dubi duka waɗannan bayanan dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da PSG. Bayani na gaskiya shine wannan wasa wasa ne daga baki ɗayansa ma bugun da sai mai tsaron gida ne yanke hukunci a cikin sa kamar da na faɗa. Wanda hakan ya kasance karo na farko a tarihin gasar cin kofin zakaru cikin shekaru 10 da suka gabata. Lokaci na ƙarshe da bugun da sai mai tsaron gida ya yanke hukunci kan wasan ƙarshe na gasar zakaru tun karawar Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tun wannan lokacin ba a sake aikata haka ba sai a wannan karan, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ka san menene? Gambo Umar, magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yake shi dama gaskiya yana birnin Paris, kuma ka san me damuwarsa shi? Wai shi damuwarsa PSG kawai su lashe gasar ne, ba wai dan Arsenal ba, a'a, kawai ya zama na cewar an kammala kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta girgiza wannan kofi karo na biyu babu Kylian Mbappe. Nace masa aniyar ka tabi ka, abin da na gaya masa kenan tun daga farko. Sai ku gashi rabon su ya tabbata, suka samu nasarar lashe wannan kofi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Yace shi buƙatar sa ta biya yanzu. Yace ni dai duk wanda na ji ya kira sunan Mbappe, ni da shi. Duk wanda na ji ya kira sunan Mbappe, ni da shi. Wallahi kotu za mu je, zan kai ka zaka ga sammaci ranar Litinin, gobe Litinin za a kama ka sammaci har gida. Yauwa, ana neman ka a kotu, ka je ka rasa me kai in ga maka. Kasar na san mutane da yawa, wallahi sai in kira wani kawai sa a kama ka. Sai ka rasa kai kanka ma ka rasa kawai, kar in ji an kira sunan kawai a shiru. Yawa, in ba za ka faɗi alheri ba ka shiru kawai da bakinka. Kwarai ku da gaske, bayani na gaskiya shine idan ka zauna ka dubi wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, za ka ga ababe da dama sun faru kamar da na fara faɗa. Mataki na farko, wasa ne da aka fara shi, kuma ana fara shi kai tsaye ɗan wasa Kai Havertz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya taɓa zare tun ma kafin a je ko ina a cikin wasan. Wannan ƙwallon da ya zira ƙwallo ne da tun daga wannan mintin mutane suka fara tambayoyi dangane da hannu da ɗan wasa Leandro Trossard ya saka a lokacin da Kai Havertz yake ƙoƙarin zira wannan ƙwallon, lokacin da ƙwallon ta fita masa. Bayani na gaskiya shine wannan ƙwallon ta ciwu, babu laifi a wannan wurin ko na minti guda. Hannun Trossard ɗaya in ka lura yana wajen da ya kamata ya kasance. Hannunsa na biyu kuma ba wai ya ƙara wa jikinsa girma ba ne, a'a, fuskan sai tare. Dama ƙwallo yana zama da cewar ka taɓa ta da hannu ne idan ya zama da cewar wannan hannun naka ya ƙara jikinka girma ko ya tallafa ƙwallon ta yi wani abin da ba shi ya kamata ta yi ba. Amma ko da buga ƙwallon za ta bi ƙirjinsa ta fita wa ɗan wasa Kai Havertz ba ta je zira wannan ƙwallon a raga. Ko menene fara a wannan wuri, in dai ba wai ya zama da cewar hannunsa yana gefe da gefe ba ne ya buɗe jikinsa ya yi girma ba, babu laifi. Ƙwallo ta ciwu, babu dogon zance. To tun daga wannan mintin a zuciya na nake to wataƙila Arsenal ta ɗauki hanyar lashe wannan kofi ƙwarai da gaske. Kuma ka san me abin da raina yake bani shine ko daga zaran sun zira ƙwallo da wuri, to za su buga irin ƙwallon sannan da suka saba bugawa ne na ganin sun zo sun yi ƙoƙarin tare gida cikin kwanciyar hankali, sun tabbatar da cewa sun hana 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Arsenal. Sun yi wannan aikin da kyau, na ga maka. Sun yi wannan aikin da kyau. Da tun daga wannan mintin sun tare gida 100% sun hana 'yan wasan ƙungiyar ta PSG ganin ƙofofin da za su shiga.
Kalli yadda suka dakatar da Kvaratskhelia, kalli Usman Dembele shirman da ya buga a cikin wasan, ka kalli Desire Doue, yankan za a yi ta amma mutanen sun yi yawa da ba za ka iya yankansa gaba ɗaya tashi guda a lokaci guda ka ce za ka wuce kai kaɗai ba. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. To sun yi ƙoƙari wajen amfani da wannan ƙarfin nasu na su dakatar da 'yan wasan ƙungiyar ta PSG gaba ɗaya. Kuma lissafin ya yi kyau, lissafin ya yi kyau sosai, musamman a mintuna 45 na farko. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, na gaya ma dama, kuskurensu da za su yi shine su kwanta a gida a wannan wasan, su ce PSG ku zo ku surfa mu. Kuma kuskuren da suka kenan a cikin wasan gaba ɗaya. Ka tsaya ka duba, ka zauna ka shiru, ka tuno irin damarmakin da Arsenal suka samu a duk da sun kwanta a bayan ma, duk da basu fito an yi wani ƙwallon da su ba, tunda mallakar ƙwallo kashi 25 kawai suka mallaka a cikin wannan kara. Wallahi da naga abin ya bani mamaki. Na ga ana ta maganin, ban buga hankali da ba. Sai can da daddare dama, kamar da muka yi magana da Ibrahim Dawakin da ka take masa, sai cikin dare zan dan sassarafa wasu lissafin ga abin zai kasance. Da na zauna ni kaɗai na ina bincike bincike, da na kalli abin sai nake bari shiga in tabbatar da wannan bayanin. Wallahi da na gani abin ya bani mamaki. Nace mintunan da aka buga wannan wasan fa 120 ne, amma Arsenal ƙwallon da ta mallaka kashi 25 ne kacal a cikin wannan wasan. Nace ka kalli tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG mana. William Pacho nan kwandon shara kenan. Ba abin da ya iya, yanzu ya zama wani abu kawai shiririta. Duk wani ƙwallo da za a sara a wurinsa, ina ga maka hanya ne. Tun kara su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich nake kallon sa, ina ganin wannan, nace masa kai, wannan ya zama shirme. Kakan da ta gabata ba irin abin da yake buga ba kenan gaba kiɗa. Bangaren tara gida babu wata, na ga maka kawai in ana ƙwallon maka gashi dole ka ji zuciyanka yana buga an kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ne, saboda babu wani kwanciyar hankali da yake baka gaba ɗaya. Shirmansa kawai ke buga. Kai Havertz ya samu ƙwallaye a hakan ma da ya kamata a ce sun yi amfani da ƙwallayen fiye da yadda suka yi a cikin wannan wasan. Babana ɓangaren tsaron baya na PSG ne gaba ɗaya sai a hankali. Arsenal ba su gwada su ba ko na minti guda. Kawai sun je ne sun lallaɓa 'yan wasan ƙungiyar ta PSG cikin kwanciyar hankali. Na ga wai Martin Odegaard sau shida kaɗai ba da ƙwallo. Na ga ɗan wasa Bukayo Saka ƙwallon da ya bayar kawai sau huɗu ne, bai haɗa dama ba, bai yi ƙoƙarin zai. Na ce wannan menene Mikel Arteta ya fito buga wannan wasan? Tsoron har ya kai haka ne? Fi sabilillah, wallahi ni haushi suka bani da na kalli wannan abin. Billahi lazi ana bayanin ai sai an tare, to ka san cewar 'yan wasan ka na baya ko baka sauka ka taimake su ba, ka duba irin ƙwallon da Gabriel ya buga, ka kalli William Saliba, kalli Piero Hincapié nan, minti minti ake kai musu hare-hare amma duka tare. Kuma in ka duba ba za ka ga wani ɗan wasan gaba wani tallafi da ya kawo wajen tare gidan ba, saboda dama ɓangaren tsaron bayan su ma ba sa buƙatar tallafi ko na minti guda, dukan su mayu ne, sun iya aikin kuma sun san abin da ake buƙata su yi. Wala amma Arsenal sun bani mamaki. Billa kashi 25 na ƙwallo Arsenal ne ba ana maganar Burnley ne ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ba. Ku fito ku buga mutanen nan, ku fito ai ƙwallon. Kun sani ɓangaren tsaron bayan su gaba ɗaya sai a hankali. Ƙungiyar da a wakakan wasa ta bana sun buga da Bayer Leverkusen sun tashi 7-4 ne a wannan wasan, sun buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ba an tashi 5-4. Ya gwada maka cewa ƙwallaye ake zira musu babu dare babu rana. Ku ko wasa tara kuka buga a jere, ko in ce wasa tara a cikin 14 kafin wannan wasan ƙarshe, tara daga cikin wannan 14 ba a zira muku ƙwallo ba. To tsoron me kuke ji? Tsakani da Allah, tsoron me kuke ji? Kamar yadda Vitinha ya bayani, ya ce Arsenal sun koma gida ne sun kwanta sun yi lif, don haka dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG sai ta yi haƙuri wajen tafiyar da wasan gaba ki ɗaya. Ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta zara a bugun da kasi mai tsaron gida ba dogon zance, wanda wannan duka mun fahimci cewar ƙwarai da gaske bugun da kasi mai tsaron gida ne, kuma ƙungiyar ta PSG ta cancanci a bata wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Dan ka gani Christian Mosquera a makare zuwa wannan wurin, a makare zuwa wannan wurin gaba ɗaya. Kvaratskhelia zafin naman sa yayi tasiri, kuma dama hatsarin su kenan yan wasan gaba na ƙungiyar ta PSG. Ka duba yaron fa, duk da irin wannan ciwon da ya ji, ni abin ma mamaki ke bani. Ai na je jiyo irin wannan gagarumin ciwon a kafarsa. Ya ji wannan ciwon, amma duk da haka kalli yadda ya ci gaba da tarwatsa musu lissafi har sai da aka cire shi a wannan kara. Bugun da kasi mai tsaron gida ne, Usman Dembele warware. Amma kafin sannan akwai ƙwallo da Bukayo Saka shi ma ake muhawaran cewa ya taɓa wannan ƙwallon da hannunsa a cikin akwatin yari na 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ya kamata a bada bugun da kasi mai tsaron gida. Wannan ma bugun da kasi mai tsaron gida ba ne. Alƙalin wasa ya daidai da bai bada ita ba. Bai sa ni ci maka haka, ƙwallon ta taɓa wani wuri a jikinsa kafin ta kai ga matakin hannunsa. Kuma dama tsarin kenan, in dai har ƙwallo ta taɓa wani wuri a jikinka, ta taɓa hannunka, babu bugun da kasi mai tsaron gida. Ko na minti guda babu. Kuma ko ba wannan ba ma, yunƙurinsa shine ya cire wannan ƙwallon da kafarsa.
Ko da ƙwallon ta tashi ta taɓa hannunsa, ba da ganganye ba, kuma ba dole ba ne a ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Alƙalin wasa hukuncin da yake daidai ne a wannan wurin, babu maganar bugun da kai sai mai tsaron gida. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG aka ci gaba da taka wannan wasa ƙwarai da gaske. Daga nan ƙungiyar ta PSG ta samu ta warware ta hannun Ousmane Dembele. Kai ka sani, ni na sani, in dai ba wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan ba, PSG ba su da wani ƙofar da za su rama wannan ƙwallon. Babu, saboda ka tuna a cikin kanka, ba za ka iya tuna lokaci guda da PSG suka samu wani dama da za a ce daga buhu sai tukunya ba. Babu, sai dai bala'in Kvaratskhelia nan kawai da ya ɗauki wani ƙwallo ya wani gudu na masifa shi kaɗansa, ya kusa ya je zira wannan ƙwallon da ɗan wasa Jurrien Timber ya cire a wannan wurin. Kuma ka tsaya mai magana da kai, bugun da kai sai mai tsaron gidan da Mosquera bayar, tun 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 tuni tuntuni Arteta shi kansa ya sani dama ya kamata a ce ya cire shi, tunda Timber akalla zai iya buga mintuna 30, tun daga shigowarsa ma zuwa ƙarshen wannan wasan ya buga sama da awa ɗaya, zai iya buga akalla. To me yasa da aka yi 60 baka sauyi ba, tunda ka sani an ba wa Mosquera katin gargaɗi nace kuskuren da ya a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao gashi ta ƙara dawo masa? Ko da yake ban ga laifinsa ba, gogewa ne abu, yana koya ne ana tafiya. Wani lokaci sai kana masa uzuri, yana koya ne ana tafiya ƙwarai da gaske. Amma kaga da wannan abin ya fara, kai tsaye ya cire Mosquera ya sako Jurrien Timber, akalla an dan samu sauƙi dangane da wasu ababen a cikin wannan wasa gabaki ɗaya. Wasa yana 1-1, haka aka ci gaba da tafiya, aka je wato ƙarin mintuna, extra time a turance, aka dawo aka sake buga wasu ƙarin mintuna 15 kafin aka kammala wannan wasa. Duk da a lokacin da ake buga wannan ƙarin mintuna a wannan karan akwai muhawara nan ma da aka yi ta tafka kan bugun da kasi mai tsaron gida da Arsenal take ganin ya kamata a ce an bata dangane da abin da aka yi wa Noni Madueke a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Wani jami'in jaka da aka yi tsakanin Noni Madueke da shi Nuno Mendes namu na ƙasar Portugal. A wannan wurin ko alƙalin wasa ya daidai. Misali ce maka haka, babu bugun da kasi mai tsaron gida. In ka tsaya ka gani, babu wani waje da zaka ga ɗan wasa Nuno Mendes ya daki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Noni Madueke. In ka zauna ka kalli abun da kyau, zaka ga hannun Noni Madueke shine ya kama Nuno Mendes ma yi ƙoƙarin kayar da shi a ƙasa, saboda yana jira ne a taɓa shi kawai ya faɗi, kuma faɗuwan yake sanyi gaba ɗaya. Kuma a wannan kama hannun da yi shi yasa gabaki ɗayan suka zube a ƙasa. Ba wani abu da ya masa, babu bugun da kasi tsaron gida ko na minti guda a wannan wurin, kuma ba kuskure ba ne da alƙalin wasa shi yasa na'urar VR ma bata shigo ta yi ƙoƙarin bincike ba a wannan wurin, saboda suna ganin abin da alƙalin wasa ya gani shine daidai a wannan wurin. Babu wani duka, babu wani abu da ya faru, kawai an yi jani'in jaka ne a wurin, shikenan suka zube a cikin akwatin gida na 18, magana ya riga da ya kare. Ba ma wani dogon zance. Duk da na ga Arteta yana ta bayani, ya ce ya shafa sama da awanni 72 da suka gabata yana kallon bugun da kasi mai tsaron gida da aka dinga bayarwa a gasar cin kofin zakaru. Shi ya gamsu cewa wannan cikin sauƙi ana iya ba da ita a matsayin bugun da kasi mai tsaron gida. Nake kai Arteta, ba wani wuri da aka yi wannan janin jaka aka ba da bugun da kasi mai tsaron gida ba, gaskiya babu. Duk da za mu zuba ido mu gani a 'yan kwanaki masu zuwan ko za mu samu ƙarin bayani dangane da irin wannan al'amari gabaki ɗaya. To a wannan lokacin da ya zama na cewar wasa ta shiga ƙarin mintuna, lokaci ne kawai dama da kowa zai yunƙuri na ganin cewar ya nema kansa mafita. Ba maganar salon wasa ba ne, ba maganar dabaran wasa ba ne, magana ne kawai na ƙarfin tunanin 'yan wasa da kuma 'yan wasa masu nagarta. Kowa ya gaji, kuma ga zafin bala'i a birnin Budapest ɗin nan. Kana ganin duka 'yan ƙwallon duk sun jike, duk an gaji saboda zafi ya yi yawa gaba ɗaya. Ka san zafi ma yana gajiyar da mutane. To haka dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta ci gaba da gara wasan, Arsenal suna raka su. Dan wannan raka su suka yi. A ce ka mallaki ƙwallo kashi 25 a cikin minti 120. Wallahi ni abin haushi ke bani na ga maka, saboda ba su gwada wannan togan PSG ko na minti guda, billahi lazi. Ba su gwada su ba. Ku fita ku je ku kai musu hari, ku tare su a gidan da suke tare ku. Ku ƙoƙari na ganin cewa an ba da ƙwallon, an yi wani ba an riƙe ku dan tusa musu matsin lamba ko na minti 5 ne ku gani. Wallahi kin su za ku yi. PSG ne ba. Shirban banza, 'yan wasan bayan su suwa, wallahi Marquinhos ne kaɗai mai kyau. Ɓangaren tsaron bayan nan, ko da yake akwai su Achraf Hakimi da Mendes wanda su ma da sauƙi, amma Pacho nan waya ga gidan biki kan bala'in nan. Wallahi shi da Konate duk ɗaya gama, babu wani bambanci ko da minti guda alhajin Allah. To da aka je bugun da kai sai mai tsaron gida, wasa ta shiga matakin mai rabo shi zai samu nasara. Wasa ya shiga matakin duk wanda ya ci dama rabansa ne. Wasa ya shiga matakin sa'a. Wasa ya shiga duk abin da ya faru kawai karɓa za a yi shi kenan a wuce wajen. Ba maganar wasa ba, haka bugun da kai sai mai tsaron gida take. Haka bugun da kai sai mai tsaron gida take. Ƙwarai ku da gaske lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya zo ya rikide.
Musamman a mintin farko da suka aka shiga matakin bugun wannan da kasi mai tsaron gidan, ɗan wasa Eberechi Eze ya zo zubar da bugun da kasi mai tsaron gidansa. San me da alamar tambaya na tana kan ɗan wasa Gabriel wanda ya bar shi ya buga wannan bugun da kasi mai tsaron gida, amma yanzu alamar tambaya na ta da kan Eberechi Eze, saboda dama baya cin su. Wala na kalli faifan bidiyon sa na irin wannan bugun da kasi mai tsaron gidan da ya duka zubarwa yake, ya buga a hannun mai tsaron raga, ko ya buga waje, ko ya buga ta bugi turki, haka yake yi dama. Wasu kuma yana ci dama, ba za a rasa lokacin da zai ci ba, amma yana zubarwa. Kuma wannan babban matsala ce a ce ka saka shi a cikin lissafin. Duk da na ga Artetan yana ta bayani wai dama 'yan ƙwallon wanda suke buga bugun da kasi mai tsaron gida, Martin Odegaard, Bukayo Saka, shi da Kai Havertz, kuma duka ba sa cikin wannan kara, dan haka abin da ake da shi da shi za a aiki. Ka san menene? Dan wasa Kai Havertz ya fita daga wannan kara ƙwarai da gaske. Saka shi ma ya fita, na yadda. Odegaard shi ma babu shi a cikin wannan kara, amma babu yadda za a yi kace mun wai Gabriel da bai taɓa buga bugun da kai sai mai tsaron gida ba ya tunkare ka kamar yadda Arteta ya faɗa. Shi ne ya zo ya ce wai abin da yake so shine a bar shi ya buga bugun da gasi mai tsaron gida na biyar. Suka yadda ya buga kuma suka ƙyale shi. Nace kaga matsalan aiki, rashin gogewa ƙarar. Ni ne zan yadda ɗan wasan baya buga bugun da kasi mai tsaron gida na biyar? Allah ya sauke. Muna ganin mutane suna hayin sa shafin Facebook, ban san ƙwallo ba, ban san ƙwallo ba, ban san ƙwallo ba, ai ƴan wasan baya sun fi kowa iya buga bugun da kasi mai tsaron gida. Nace abin kuma abin dariya, sai gashi a wannan wasan ƴan wasan baya mutum uku ne suka buga bugun da kasi mai tsaron gidan, biyu daga cikin sun zubar, biyu daga cikin sun zubar. Ka bincika, Gabriel ɗan wasan baya ne, Nuno Mendes ɗan wasan baya ne shi ba, duka sun zubar. Kuma inda ƴan wasan baya sun fi kowa iya bugun da kasi mai tsaron gida, da duka masu horaswa ƴan wasan baya za su saka su buga musu bugun da kasi mai tsaron gida. Kai, zira ƙwallo a raga na ƴan wasan gaba ne, zira ƙwallo a raga na ƴan wasan gaba ne. Ka kalli Victor Gyökeres, kalli bugun da kasi mai tsaron gidan Victor Gyökeres kawai, ka san akwai bambanci. Alhajin Allah, ka kalli wacce Goncalo Ramos ya buga, ka san ruwa ba sa'an wallahi ba za su iya buga maka irin wannan abu ba. Kai, dan wasan baya mai da hankali wajen tare gida. Wannan ƙwallon da ya buga, yanda ake buga ƙwallon bugun kusurwar nan, irin ta ya buga ba gulji ba, irin ta ya buga kawai ɗirka ƙwallon waje. Amma ban ga laifinsa ba, saboda dan wasan baya ne. Kuma kamar yadda na gaya maka dama, bugun da kai sai mai tsaron gida shi rabo ne. Ɗan rabon ka yana wurin, dole za ka samu nasara, ba ma wani dogon zance ko na minti guda. Na tausaya masa saboda yanzu ba shi da lokaci. Tabbas akwai shirye-shirye da ya kamata ya shiga yi domin tunkarar gasar cin kofin duniya, kuma ka san Bature shi ba ruwansa. Yanzu sai ai wata guda ana masa jaje bai haƙura ba, ko kuma bai manta da abin ba, ko kuma bai sauya tunaninsa ba gabaki ɗaya, ya mai da hankali kan shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya ba. Kai, ita yayi bayanin sa, amma na ga maka ni dai ina mai horaswa ba zan taɓa yadda wai a ce ɗan wasan baya shi ne zai buga min bugun da kasi mai tsaron gida na biyar ba. Ka san matsin lambar da yake kan wannan bugun da kasi mai tsaron gidan kuwa? Ka san matsin lambar da yake kanta kuwa? Ko su Cristiano Ronaldo ba da wasa suke cin wannan bugun ba. Kwarai ku da gaske. To shi ne bayanin, an ce wai ya nuna ƙwarin gwiwa kaza da kaza. Ƙwarin gwiwa ga inda aka kare yanzu ai. Ni tuntuni ma da Arsenal sun fito sun yi ƙwallo, wallahi da ba zo nan wurin ba. In ga ma gaskiya, wallahi da saboda banka ba ta Allah. Na ga maka abin yana, in na dubi lambobin abin ƙara bani haushi ki na wai Arsenal sun mallaki ƙwallo kashi 25 ne kacal a cikin wannan wasan. Wallahi haushi ke bani. Amma yanzu kai shikenan, ya riga da ya kare ga baki da daidai wannan lokaci magana ta riga ta kammala dangane da wannan kara da aka yi wasan ƙarshe na gasar da cin kofin zakaru. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya ce tabbas wannan rashin nasara abu ne mai ciwo a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin da shi karan kansa, amma kuma bayani na gaskiya shine da wahala amincewa da wannan rashin nasara yana da matuƙar wahala a cewar Mikel Arteta. Amma Arteta ya jaddada cewa yana alfahari da rawar da jerin 'yan wasan suka taka, kuma ya ji daɗi yadda wannan kara ta kasance. Babana koma ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. PSG zakaru ne da suka cancanci yabo na musamman a halin yanzu. Zakaru ne wanda sun cancanci a ba su dukkan yabon da ake ba su la'akari da irin rawar da suka taka a gasar ta cin kofin zakaru, ba ma a wannan kakan wasan ba, tun da kakan da ta gabata. Tun da yanzu su ne ƙungiya na biyu kacal a tarihi da suka taɓa kare kambunsu a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yanzu harin su su lashe ta sau uku a jere. Duwa yana ta bayani ya ce damuwarsu yanzu kawai wannan kofuna guda uku ne. Nace gaskiya ne, ban ga laifin ku ba, ku nemi abin da ya fi ƙarfin ku kawai. Yace su ƙaramin ƴan wasa ne masu ƙarancin shekaru, suna da dukkan abin da ake buƙata. Abin da suke buƙata kawai shine su kwantar da kansu a ƙasa su taka wasa yadda suka saba takawa. Mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG shi ma ya fi sahun masu horaswa guda biyar kacal a tarihi da suka taɓa lashe wannan kofi na gasar zakaru sau uku.
A tarihinsa na horaswa. Ya lashe gasar tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar da ka sani, yanzu gashi ya lashe guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ya bi sahun Zinedine Zidane, ya bi sahun mai horaswa Pep Guardiola da Carlo Ancelotti, wanda dukansu sun taka rawa ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru kamar yadda bayanan suka tabbatar. In ka zauna ka dubi yadda 'yan wasansa suke masa biyayya, dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kawai ta burge ka. Ya cire su Dembele nan, su Kvaratskhelia nan, duk su Fabian Ruiz duka sun fita. Vitinha ya fita, duk da shi tilasta masa fitan akai, amma babu mahalukin da ya yi masa ƙorafi. Babu wani ɗan ƙwallon da ya nuna ransa ma ya ɓaci, saboda kowa ya amince shi ne oga, kowa ya amince shi ne mai gida, kowa ya amince gwaska ne shi, don haka a masa biyayya kawai a samu biyan buƙata. Kuma shugaban ƙungiyar ya ba shi cikakkiyar goyon baya, wato Nasir Al-Khelaifi ya gwada masa cewa duk abin da zai yi za su goyi bayansa 100% kuma sai yadda yake haka za a yi a cikin sassanin ƙungiyar. A bana PSG ƙungiya ne da dukan mu ya kamata mu kalle ta, mai fatan cewa ƙungiyar mu sun kasance irin haka. Da Wikki Tourists za su zama kamar haka, da na fi kowa jin daɗi, ko su ko Super Eagles ta Najeriya. Wallahi na ga maka. Mayu ne PSG, wallahi mayu ne su. Kalli yara ta ko ina wanda suka iya taka Vitinha nan dan bala'in nan. Inda ya kai su Declan Rice makaranta, shi kadai ya ba da ƙwallo sau 141. Rice sau 31 ba da ƙwallo fa, billahi da zina ga maka. Sau 100 da shi kaɗansa 141. Na ce to ai ga wanda ya riƙe wasan nan. Ga wanda ya ɓoye ƙwallon nan, ga wanda ya tabbatar da cewar wasan ma ba mu ma san a ina aka buga ta ba, muna tunanin PSG ne kaɗai suka buga wasan. Wallahi sun yi ƙwallo. Yara ne su wanda tabbas suke buga ƙwallo na zamani, suna ƙayatar da bugawa bayan su. Malam, ka kalli Kvaratskhelia kawai. PSG ƙungiya ne, alhajin Allah, PSG ƙungiya ne. Yanzu ya tabbata cewa PSG sun samu kuɗaɗen shiga fiye da kowa a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan. Tunda ƙungiyar ta PSG ta samu kuɗaɗe fam miliyan 127 riban su da lashe wannan gasa, sai Arsenal a mataki na biyu fam miliyan 124. Bayern Munich ta samu fam miliyan 110, Liverpool ta samu fam miliyan 90, Atletico Madrid fam miliyan a Liverpool fam miliyan 95, Atletico Madrid fam miliyan 90, Real Madrid fam miliyan 90 ita ma, sai Barcelona fam miliyan 86. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu fam miliyan 84, Chelsea ta samu fam miliyan 80, sai Tottenham mai fam miliyan 74. Kaji ƙungiyoyin ƙasar Ingila fa a cikin goman farko. Tottenham, Chelsea, City, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, su biyar dukansu sun shiga cikin wannan matakin ƙwarai da gaske. Riba ta samu ƙwarai da gaske, kuɗaɗe sun shiga. To daɗin gasar zakarin kenan na wannan zamanin. In dai ka je za ka samu kuɗaɗe. Ka manta da wani faifan bidiyo da ana ta bayani a kansa a Facebook wanda na saka, su suke zagi na, amma ka yi cikakken bayani yanzu dangane da wasan cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Rabu duk mai zagi na dama jira nake dole in bashi martani yayi. Wala dole sai ana yi ana mai da martani. Saboda wani yana ma masa lokacin da ake zagi na ka ce min mene dama maganan gaskiya na ka bar ni kawai, ba ruwanka da ni, baka kare ni ba, ni ma ka bar ni mai da martani na cikin kwanciyar hankali ta hanyar da ya dace. Ba zan zagi kowa ba, ba zan yi bayani wa kowa ba, amma abin da zan yi shi kaɗai zai baka haushi. Wallahi na gaya maka. Amma to yanzu kan magana ya riga da ya ƙare. Arsenal magana ya riga da ya kammala, yanzu sai dai a yi lissafin kakan wasa mai zuwa kawai. In ka lura kakan wasan da ta gabata sun kai ina wasan kusa da na ƙarshe. Kakan wasan can baya wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Yanzu sun kai wasan ƙarshe. Kaka mai zuwa kawai su dage. In suka dage suka cefanen 'yan wasan gaba kuma suka samu kwanciyar hankali da ƙwarin gwiwa tare da kuzarin da za su iya fitowa, don PSG ne kaɗai suke cin su. Kakan da ta gabata na can baya ne bayan suka cire su a wasan dab da na kusa da na ƙarshe. To tun daga lokacin kakan wasa biyu a jere kenan yanzu Arsenal ba ta rashin nasara sai ta tunkari PSG. Ka duba kakan da ta gabata gida da waje suka doke su. 1-0 Emirates, 3-1 a filin wasa na Parc des Princes. Wannan kakan a wasan ƙarshe shi ma sai da aka je bugun da kasi mai tsaron gida ƙungiyar ta PSG ta rashin nasara. Bayan nan babu wata ƙungiya da take doke Arsenal. Nace to yanzu lokaci ya yi da ya kamata su koyi yadda za su dinga doke PSG su ma su samu nasarar lashe wannan gasa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a kwanaki masu zuwa tare da bayanan da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal tun da karuwa za su yi. Kuma a wannan rana ta Lahadi ne ake sa ran cewar za su yi biki tare da zaga birnin London da kofin su na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da suka lashe kamar yadda ka sani. Kai mu dangana sansanin Liverpool akwai bayani. Ne Liverpool da Man U za mu raba kafa gaba mu tafi kawai na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a sanyin safiyar Asabar ɗin da ta gabata suka tabbatar da cewar sun sallami mai horaswa Arne Slot. Billahi ko ni ban taɓa tsammanin za a kore shi ba. Amma ka san me? A cikin bayanan rahotanni sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool ta sallami Slot ne bayan zama da suka yi duba na tsanaki dangane da kakan wasansu da ta gabata.
Da suka kammala duba na tsanaki suka gane cewa Arne Slot shirme ne, suka tattara masa kayansa suka ce ka je kawai, mun gode. Shikenan. Yake wallahi sun yi daidai, wallahi sun yi, saboda duk wanda zai duba na tsanaki akan Liverpool kuma ya san ƙwallo, dole zai ce masa kwashe kayan ka ba mu wuri, saboda shirme ne shi. Maganan gaskiya. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, rahotanni suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool hankalin ta karkata kan mai horaswa Andoni Iraola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth da ya adabo da ƙungiyar, kuma ana sa ran cewar abu na gaba da ƙungiyar za ta yi shine tattaunawa su kammala shi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma mai horaswa ya zama da cewar shi mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne. Jamil B Adam ya gagara haƙuri, ya tura min saƙo, ya ce wai wallahi yanzu gashi dai sun samu sun huta da wannan shirman, kuma za su kawo mai horaswa na, don haka na zama ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ban masa musu ba, nace na yadda. Iraola nawa ne ai, kusan ni ne na zauna ina wa manyan bayani, nake musu Iraola mai horaswa ne, ku ɗauka. Amma ka san su da yake ana musu bayani hankalin sai yana wani wuri, ba su gane lissafin ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dama kamar da nake maka bayani, akwai ɗaya daga cikin wato mahukuntanta wanda tsohon ma'aikaci ne a Bournemouth, kuma sun yi aiki tare da Andoni Iraola a wannan ƙungiya, ya san nagartar da mai horaswa ke ɗauke da shi. Ƙwarai kuwa, to yanzu shi dai mai horaswa Andoni Iraola shi ne a mataki mai kyau na ganin cewar ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Ana sa ran cewar a makon nan da muke shirin shiga, a nan ne Liverpool za su tabbatar da cewar Andoni Iraola shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Muna kallon wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Yace babba na ɗan Arsenal, ya ce masa Liverpool sun kori Slot kuma suna shirin ka Andoni Iraola, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace masa ya dai bai faru? Yace ai matsalan ba a bar sun ma huta da lashe gasar ajin Premier ba, ya kamata su ci koda guda biyu ne. Yace masa a'a ba kai. Ga Iraola ne fa. Yace ai Iraola shege ne. Iraola shege ne. Shi tsoronsa kawai kada Iraola je ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin nan. Damuwarsa kada ya je Chelsea ko ya je Manchester United ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yanzu ga Liverpool suna shirin kammala ɗaukar sa. Suna shirin kammala ɗaukar sa, ina ga maka. Kuma kaga in ka zauna ka duba, zaka ga Liverpool sun samu koma bayan maki 24. In ka zauna ka duba, za ka ga Liverpool an zira musu ƙwallo 55, wanda kakan wasan da ta kammala ita ce kaka mafi muni a tarihin ƙungiyar a gasar ajin Premier tun shekarar 1990. An zira musu ƙwallaye 55 fa. Sun zira ƙwallo 63, wanda an samu ragin ƙwallo 23 daga yawan ƙwallon da suka zira kakan da ta gabata. Rashin nasara 12 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda wannan ya ninka rashin nasarar sau uku a kakan wasansu na 2024 zuwa da biyar da kuma 2023 zuwa 2024. Hasali wasannin su 10 na ƙarshe a gasar ajin Premier, maki 12 kaɗai suka ɗauka daga maki 30. Maki 12. Wannan korar dama koran sai kamata a yi. Koran sai kamata a yi. Ka san me ita ƙwallo ko a cikin lissafin da babu adalci, ba ɗaga gaba, ba wai mu barka mu ga ya za ta kasance, a'a wallahi babu. Musamman ma idan har ya zama cewar ƙwallon da ake buga na zamani, kana da mutane wanda suka san me ƙwallon, suka zauna suka dubi ƙungiya, suka ga yadda mai horar suke shirya 'yan wasa, sun san cewa wallahi wani shirme ne, kuma lissafinsa ba zai taɓa tafiya yadda yake so ba a cikin wannan ƙungiyar wanda ya ƙara gaba. Abin da Liverpool suka yi kenan. Kuma dama kowace babban ƙungiya a kullum babban damuwar ta ya za a yi ta inganta wani wuri ne a cikin tawagarsa. Kuma kaga sun gane Slot ɗin shine damuwarsu, sun ce masa tattara kayan ka ba da wuri. Abin da zai burge ka shine in ka zauna kai shiru, sai ka tuno akwai wata ƙungiya sunanta Manchester United, da a cikin bayanan da muka samu daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa United ita ta yanke hukuncin cewar Iraola mai horaswa ne da bai kai matakin da zai ɗauki aikin horas da ƙungiyar yanzu ba. Suna ganin idan ya tashi daga inda yake Bournemouth idan gana ƙungiyar ta Manchester United, kamar takun ya masa girma, ba zai iya tafiyar da ƙungiyar a matakin da suke buƙata ba, har ma da gasar cin kofin zakaru ba. Yace to shikenan, yanzu mu yi tonon asiri. Eh, mu yi tonon asiri, tunda ai Liverpool sun ɗauki mai horaswa na yanzu, ya kamata ana tonon asiri. Yanzu mu yi tonon asiri. Me yasa nace maka mu yi tonon asiri? In ka zauna a shekaru 10 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kera Man U. Ta kera Man U. Liverpool ba kofin da ba su ci ba a shekaru 10 da suka gabata. Gasar ajin Premier biyu suke da shi. Sun lashe gasar zakaru. Carabao da su FA ɗin nan gaba ɗaya ba irin wanda mai horaswa Jurgen Klopp bai ci musu ba. Duk a 10 da ta gabata duka aka yi wannan abin gaba ɗaya. 2016 mai horaswa Jurgen Klopp ya karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ai. Yanzu 26 muke. To a shekara 10 da ta gabata Liverpool sun kera Man U. Sun kera Man U. Amma kuma Liverpool gani suke yi mai horaswa Andoni Iraola ai zuwansa ƙungiyar shine abin da ya dace. Suna ganin takun bai masa girma ba. Yace to yanzu dai ni ba zan ga maka abin da kake son ka ji ba.
Amma kuma duk abin da yake ranka, abin da nake nufi kenan. Ka gane lissafin ai. Yanzu ka zauna ko ka dubi wannan lissafin. Man U rabansa da lashe gasar ajin Premier shekara 14. Rabansa da lashe gasar cin kofin zakaru ana maganar kusan shekara 20 ne yanzu. Shekara 20, ana maganar 18 ne to yanzu. To su sun ce a'a, ai takun ya wa Iraola girma. Su kuma Man U sun ce, su kuma Liverpool sun ce ina, shine mutumin ya zo kawai karɓa aikin horar da wannan ƙungiya. Gashi nan ya zo. Yawwa, gashi nan ya zo. Abin da suka manta shi ne ko shi kansa Sir Alex Ferguson daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aberdeen ya zo Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto ta yi mai horaswa Jose Mourinho, daga nan ya tashi saboda sun kalli irin rawar da ƙungiyarsa ta taka idan dangana sansanin Chelsea. Jurgen Klopp daga gasar Bundesliga zuwa Liverpool. Ƙwarai ku da gaske, wanda duk za a ce to a wannan lokacin takun ya musu girma su tashi daga inda suke zuwa wannan matakin. Dan mai horaswa Vincent Kompany, kamar da suke bayani. Vincent Kompany daga Burnley bayan ya mai da su gasa mai daraja ta biyu bayan ta ɗauke shi, ba wai don wani abu ba ne, sai dan abin da ya iya, sai dan yanayin da ƙungiyarsa take son taka wasa, sai dan salon wasansa da ainihin ƙungiyarsa. Kaga wannan ainihin da kake ji na faɗa kullum kana rena shi, ba ƙaramin amfani da shi ke da shi ba a wannan ƙwallon da ake buga na wannan zamanin. Ainihin yana da matuƙar amfani. Kuma abin da suka gani kenan tattare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, suka ɗauki aikin wato horaswa daga hannun Andoni Iraola a Bournemouth ɗin, suka bashi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske, yanzu ka aishi kenan. Magana ya riga da ya ƙare a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tunda Carrick ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. United ɗin an bayyana cewa yanzu hankalinta a kwance yake, ba ma wani zancen buga hankali ko na minti guda dangane da maganar mai gurbin Carlos Casemiro. Abin da suke buƙata shine suna son cefanen 'yan wasan tsakiya guda biyu a wannan kasuwa kafin a fara gasar cin kofin duniya. Sayan wanda zai mai gurbin Casemiro kuma sai watan Yuni ta yi nisa, ko watan Yuli an shige ta, ko ma watan Agusta kafin su samu nasarar cefanen wannan ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To a shikenan, sai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance wa Manchester United a 'yan kwanaki masu zuwa a wato yunkurin su da suke na bunƙasa tawaga a daidai wannan lokaci. Yanzu muna da bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona, duk da tabbas za mu shiga Barcelona ne ma yanzu da aka yi da cewa akwai bayanai kan ɗan wasa Marcus Rashford, wanda ka sani mallakin Manchester United ne, amma yana murza wasa a matsayin aro a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kakan wasa mai zuwa kaka ne wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yaƙinin ta guda ɗaya ne kawai. Gasar cin kofin zakaru shine damuwarsu. Na sani, ka sani, kowa ya sani, Nura Wailara ya sani. Shugaban magoya bayan Barcelona bana ya san ainihin yaƙinin su kenan kakan wasa mai zuwa. Alhaji Aliyu Salamu da duk sun sani yaƙinin su kenan kakan wasa mai zuwa da girgiza wannan kofi na gasar zakaru, kamar yadda Luis Enrique ya mai da shi kamar wani abu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta saba da shi. Duk abin da kai guda biyu ya wuce sa'a. In kai na farko za a ce sa'a ne, na biyu kuma iyawa ne ke kawo shi gaskiya. Iyawa ne, maganar gaskiya sun iya ne. Ke sa to Barcelona ita ma tana so ta hau matakin wannan sa'a na farkon kafin ta fara zancen wato iyawa a mataki na biyu in sun lashe wannan gasa. Tun da yanzu ana zancen shekara 10 kenan tsakanin Barcelona da lashe wannan kofi. 11 ma, ya ma rage, 11 ne. Ƙwarai ko da gaske 11 ne. To yanzu dai hankali ya karkata akan kasuwar musanyar 'yan wasa kamar da ka sani, duk da na ga Lamine Yamal yanzu ya koma ruwan layi. Yaro ina kallon wasu fayafayen bidiyon su da shi da wannan sabuwar budurwar nasa, abin ma har mamaki ke ba. Yaya Muhammad ya tura mu wani kwanakin baya fa da gangan na shiru saboda tonon asiri wani lokaci ba shi da amfani. Yawwa, ba shi da amfani. Akwai lokacin da yake da amfani kamar yadda muka yi amanyo. Yana da amfani wani lokaci, amma ka cike Yamal fi sabi ka shiga lungu kai da wata ba auren ta. Wallahi ni ne uwar yaron ne na masa aure. Wani ne babansa, wallahi aure zan masa. Tunda na gane dan iska ne. Ka gan shi ne kawai ya zama dan duniya, kawai ya koma ruwan nan ga maka. Kuma ni damuwa na shine yana baza abin. Ka sani kana da jama'a da suke kallon ka. Kana baza abin, ka san abin da kai shi cikin sirri zunubinsa da bambanci da wanda kai shi a bainan jama'a. To rashin kunyan ya yi yawa a tsakani da Allah. Rashin kunyan ya yi yawa. Amma yaron nan yanzu kawai ya koma ruwan na ga maka yana ta wannan bikin. Allah dai ya sauke. Shine kawai fatan mu a daidai wannan lokaci wannan yaron, ƙwarai da gaske. Billahi lazi yanzu da ya kamata a ce ya mai da hankali yana shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya. Tunda ya sani fatan ƙasar Sifaniya rabi da kwatansa akan sa yake. Rabi da kwatan fatansa a gasar cewa 'yan wasan gaban ƙungiyar ta Nico Williams shirme, ba ma ya san waye Nico Williams. Wa za to Alvaro Morata za a saka kuwa sun kai wajen shekara su shi Yamal ya sani. Amma kawai ya je yana ta abin da ya ga dama. Sosai ma kuwa.
Sai mako, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu an bayyana cewar a kasuwar musanyar 'yan wasa babban damuwarsu shine su kama maslaha dangane da duk wani ɗan ƙwallo da suke buƙata kafin gasar cin kofin duniya. Yasa suka riƙe wuta kan lamarin Alvarez ɗin nan. Sun riƙe wuta, turawa suke, suna so kafin a ankara su mallaki yaron kawai. Kafin a ankara suke so su mallaki ɗan wasa Julian Alvarez kafin tunkarar gasar cin kofin duniya. Daga nan suna iya ɗaga kafa sai su ɗan sha iska. Inda ka sani yanzu haka sun sai Anthony Gordon, daga nan kuma daga sun sai ɗan wasa wato Julian Alvarez ɗin suna iya mai da hankali kan zancen abin da ya shafi Bernardo Silva da kuma ɗan wasan baya da suke shirin saya. Ƙwarai ma kuwa, Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewar tabbas yana son ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk da sani Barcelona ta sai ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Ingila wato Anthony Gordon. Shi so yake ma ya zo ya ci gaba da taka wasa kawai Hansi Flick. Yana ganin zai samu damar makinsa duk da zuwan Gordon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yanzu an ce baya ma tunani na maganar shigar da lissafin abin da ya shafi sauran wato ƙungiyoyi da suke neman sa. Shi kawai damuwarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona taka leda wa mai horaswa Hansi Flick. Yanzu ana ganin cewar yana iya samun ƙofa, musamman idan har ya zama cewar wato ɗan wasa Roony Bardghji zai tafi taka leda a matsayin aro wata ƙungiya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewa Barcelona ita shirin tafi ne mai tayin fan miliyan 13 wa Manchester United kan ɗan wasa Marcus Rashford. Ce to Allah ya sauke. A to miliyan 13 kan ai wulakanci ne ai tsakani da Allah. Miliyan 13, mutumin da ake son sayar muku miliyan 30 ne za ku yi tayin miliyan 13. Kuma rabin kuɗin da ake son sayar muku bai kai ba kenan. Tsakani da Allah. Allah gaskiya kun rena mani, wallahi tallahi kun rena mani. Kuma yaron ya mun ƙwallo fa kakan da ta gabata. Maganar gaskiya. Kakan da ta gabata Rashford yana da gudunmawar ƙwallo kusan 30 fa. Kakan wasan da aka kammala ba kusan gudunmawar ƙwallo 30 ya bayar a cikin sansanin Barcelona. Amma Barcelona su sun make kuɗaɗen su kawai, suna lissafin su sai Julian Alvarez sama da fan euro miliyan 100 kafin zo su mai da hankali kan sauran guraben da suke son inganta a cikin togar ƙungiyar kamar yadda ka sani. To za mu zuba ido mu ga yadda al'amuran za su kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin Barcelona, la'akari da yunƙuri da suke a kasuwar musanyar ɗan wasa domin bunƙasa togarsu, la'akari da cewar kaka mai zuwa abin da suke buƙata shine wato gasar cin kofin zakaru suke son lashewa, kamar yadda Flick ya furta, kamar yadda sauran 'yan wasan ƙungiyar suka furta, kamar yadda shi ma Anthony Gordon ya bayyana aniyarsa na ganin cewar ƙungiyarsa ta lashe wannan kofi. Kai dangana sansanin Real Madrid mu kammala wannan faifan bidiyon gabaki ɗaya. Wannan ɗan takarar shugabancin Real Madrid ɗin wato Enrique Riquelme na ɗan duniya ne. Ka san me? Wasu motoci ya samu aka mammanna musu hotunan sa. Motoci guda huɗu bas bas aka je aka faka su a gaban filin wasa na Puskás Arena a birnin Budapest. An rubuta a jiki cewa kowa ya ji daɗin daren wasan da za a fafata na wasan ƙarshen da yake Real Madrid za ta dawo. Abin da suka rubuta kenan a jiki. Kowa ya ji daɗin wannan dare, Real Madrid za ta dawo. Yace za mu dawo, abin da aka rubuta a jiki kenan. Kwarai ku da gaske za su dawo. Enrique Riquelme ɗan takarar shugabancin Real Madrid ya ci gaba da surutunsa dan ya bayyana cewa a ranar Laraba mai zuwa, ko an ki ko an so, zai bayyana sunan fitaccen ɗan ƙwallon da zai siyo, wanda sun riga sun kammala yarjejeniya yanzu haka, idan har ya lashe zaɓen da ake shirin yi a cikin sansanin Real Madrid. Rahotanni sun ce fa tuni ya tuntuɓi Rodri gaskiya. Abinda rahotanni suka bayyana kenan, an ce suna magana da Rodri yanzu haka, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An ce akwai magana amma babu ƙullalliyar yarjejeniya dangane da wannan al'amari gabaki ɗaya. Babu ƙullalliyar yarjejeniya. Abu guda ɗaya kawai da aka sani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wannan ɗan wasa nasu Rodri kawai akwai tattaunawa ne wanda ɓangaren ɗan wasan sun bayyana cewa akwai tattaunawar, amma ba wai tattaunawa ba ne da ta kasance a matakin da an shiga matakin ƙulle yarjejeniya ba. Magana ce kawai, magana ce kawai, magana ce kawai, shine kaɗai bayanin a daidai wannan lokaci. Yace to shikenan, yanzu dai Allah kai mu Laraba. Laraban ai ba nisa take da shi ba tun da shi furta ka. Yace amma kowane ɗan ƙwallo ne ya yarda aka faɗi sunansa yana taka leda wata ƙungiya a yunƙuri da ake na zaɓe a wata ƙungiya, to shi bagagge ne gaskiya. Sai an ci taron sama. Ƙungiyar ka za ta ce baka da hankali, baka san darajar contracting ka ba. Wallahi abin da za ka gaya ma kenan. Amma bari mu gani, wataƙila wani ɗan ritaya zai je ɗauko ko ka ba ni za a dawo da shi ba mu sani ba. Amma bari mu jira mu gani. Eh, za mu jira mu ji takon bayanai da za su fito dangane da wannan al'amari na kalaman shi ɗan takarar shugabancin ƙungiyar ta Real Madrid. Enrique Riquelme ya bayyana cewar ya ji mamaki da shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez.
yake amincewa su tafka muhawara dangane da zaɓen da ake shirin yi a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Yace to mutumin da bai shirya doka muhawara da shi ba, ta ya za a yi ya shirya jagorantar wato ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya a duniyar ƙwallon ƙafa yanzu haka? Yace to kai fa kaji kowa na amfani da komai ne zagi dan uwansa yanzu. Billahi ya ce wai mutumin da bai shirya tafka muhawara da shi ba, to mutumin ne zai shirya jagorantar ƙungiyar duk duniya babu irin ta. Yace to fa tashin hankali yanzu Florentino Perez akwai wani abu da za a gaya masa ne dangane da shugabancin Real Madrid? Maganar gaskiya, mutumin da shekara nawa aka yi yana maganar shekara kusan 20 yana jagorantar ƙungiyar, wani muhawara ne bai tafka ba, wani ƙalubale ne bai cire Real Madrid a ciki ba? Zaka zo kana maganar wai yana jin tsoro ba zai iya ba. Kai dai kana ƙoƙarin yin takaranka kawai shikenan mutumina. Kana takaranka kawai, ka ci gaba da takaranka. Sai addu'an Allah ya baka nasara ka ci zaɓe shikenan. Kawai shine bayanin, amma akwai rikici a gaban ka. Mutumin nan ya san me yake shirya ma. Yau ka ji tsoron wani tsohon hannu na duk wani tsohon hannu a wani harka, ka yi biyayya kawai a san yadda za a yi. Dama ya jira ne shi Florentino Perez in ya ba da wuri kawai ya zo karɓi shugabancin wannan ƙungiya. Amma yana da mutane wanda suke ba shawarwari, an zugo shi kawai an ce zo a je zuwa. Kuma ka san abun ba wai irin zaɓen Najeriya da za ta kashe kuɗi ba ne, a'a, ba kuɗi ba ne kawai, kayan aikin da ka kaso ne. To yanzu ya shiga matakin bayyana shirye-shiryensa na shugabancin wannan ƙungiya. Na ga tsoffin 'yan wasan Real Madrid, Marcelo ya wallafa hotonsa da Florentino Perez, haka zalika Luka Modric, wanda kana iya cewa goyon baya suke ba tsohon shugaban su kawai. Goyon baya suke ba shi shugaba Florentino Perez a cikin sassanin wannan ƙungiya. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mai horaswan da suke shirin kawowa idan har ya zama da cewar Florentino Perez ya lashe wato zaɓen da ake shirin yi, Jose Mourinho kenan. Ya riga ya tunkare su ya gaya musu kai. Magana ta gaskiya guda ɗaya shine ba na buƙatar wani fitaccen ɗan ƙwallo a wannan tawagar. A cefanen da za a ce baya buƙatar wani fitaccen ɗan ball, yana buƙatar 'yan wasa ne masu yunwan taka leda, 'yan wasa ne masu yunwan lashe kofuna, yana buƙatar waɗanda za su gudu da kyau kuma za su gudu sosai, waɗanda za su yaƙi, wanda za su yaƙi da gaske su ne abin da yake buƙata. Yace baya son wanda za a kawo masa dinga saka wani abu a ransu, suna wani kunkuni ko wani maganan banza ko suna tunanin sun fi wani a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Yana buƙatar 'yan ƙwallo ne kawai masu zammare waɗanda za a je da su yake buƙata. Yace to daidaito kawai za ka ce alhajin Allah shi ne kawai a kawo maka wanda za su yi gudu saboda bajin da yake gaban rigansu. Kwarai kuwa Jose Mourinho yanzu dai bari mu jira mu gani tukuna kafin a maganan wa da wa za a cefano maka. Bari dai a lashe zaɓe tukuna. Dan yanzu zaɓen ta riga ta zo matakin da an fara shirin yin ta, tunda yanzu nan da mako guda za a fara maganar zaɓen. Har ƙarshen mako mai zuwa ya kamata a yi zaɓen ko mako na gaba. Tunda 7 ga watan Yuni ne, yanzu muna 31. Ranar Litinin 1 ga wata, kaga nan da kwanaki 7 ana maganar watakila zuwa Lahadi kenan mai zuwa za a sake yin, za a ko ce za a yi zaɓe a cikin sansanin Real Madrid ɗin gaba ɗaya. Allah ya kai mu ranar Lahadi. A daidai wannan lokaci ta ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.